Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yamma, da fatan kowa ya yini lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yacce na ce za mu yi karatu, wancan lokacin mun yi karatu akan swing trade, to yanzu za mu yi karatu akan degen trade da shi mun yi karatu akan degen trade, to yau kuma insha Allahu za mu yi karatu akan swing trade. Wai shin me ake nufi da swing trade? Abin da ake nufi da swing trade, ana nufin ka siyi wani tokens ka yi holding ɗin shi na ɗan lokaci domin ya baka riba. Shi ake kira da swing trade. Sannan shi ma kuma yana da strategies da ake amfani da su, wanda wannan strategies ɗin su ake kira tsarurruka. Tsarurruka da tokens zai cika kafin ka ɗauke shi ka ce za ka yi swing trade da shi. Yanzu misali, yaya wai shi shin ake yin wannan swing trade ɗin? Yanzu misali, kamar ga shi ka shigo cikin DEX Screener, sai kana so ka ce za ka yi swing trade. To abin da za ka fara yi, za ka fara yin amfani da filter ne. Za ka jawo haka, idan ka jawo haka sai ka danna filter haka, sai ka danna filter, ga shi nan, sai ka zo nan sai ka ce to kana so a samo maka tokens wanda market cap ne shi, saboda mai majority tokens da za ka yi swing da shi ana ɗaukan shi ne kamar wanda daga one week abin da ya kai irin one month, sannan kuma me a ce ya taɓa yin pump ya dawo baya, sannan kuma me volume baya hawa kansa sosai. Saboda ɗaukan tokens wanda yake da volume ka ce za ka yi swing trade a kan shi, to majority wannan tokens ɗin na sellers ne, sellers ne, akwai sell panics, ka gane, suna ta siyarwa. To wannan hakan sai ya sa ka yi loss. To amma me za ka ɗauki tokens ne wanda me ba shi da market cap mai yawa kuma ba shi da volume. Yanzu misali sai mu ce muna son tokens wanda yake a misali market cap ɗin shi bai fi dala 30,000 ba maximum, maximum mu ce 40K. To amma me a nan za ka iya gani wani ya taɓa kaiwa irin all time high ɗin shi ya taɓa kaiwa 400, ya taɓa kaiwa 300, ya taɓa kaiwa, gashi nan dai. Kun gane? To yanzu kun gani an ɗauko mana tokens wanda yake wasu ga su nan, amma me akan blockchain ne na daban. To kai za ka duba ne kan Solana blockchain, ko kuma me a ce tokens ɗin da za ka zo ka binkita domin ka ce za ka yi swing da shi, sai ka fara zuwa ka danna nan gurin da aka sa explore, sai ka maida chain ɗinka sai ya zama kan Solana blockchain. Saboda haka shi zai sa duka a ɗebo maka iya tokens wanda suke kan Solana blockchain, a rabu da tokens wanda suke kan sauran blockchain. To sai ka taho haka, idan ka taho haka sai ka bar shi ma normal, sai ka taho haka nan gurin, idan ka ja ka ja sai ka zo wajen da aka sa filter. Saboda shi swing trade da kuke gani shine trading da ba shi da risk. Duk wanda yake tsoron risk kuma ba shi da time da zai iya tsayawa ya degen trade, to zai iya yin applying ɗin swing trade, ya ringa samun tokens masu kyau yana holding ɗinsu na kwanaki, sai dai ya duba ya ga sun bashi profit sai ya siyar, sai ya kuma dubawa sai ya siyi wani. Sannan kuma mai wajen money management ɗinsu da risk management ɗinsu ya bambanta da na mai swing trade, saboda shi swing na degen trade, saboda shi degen trade ana kiran shi da mai high risk high reward trading. Kun gane? To yanzu kamar yanzu da muka sa muka ce a ɗebo mana tokens wanda suke, gashi an ɗebo mana. Na farko kun ga akwai wannan tokens ɗin, gashi one hour, amma kuma yanzu yana menene? Yana 30 something. To ba za mu yi considering ɗin shi ba, saboda idan ka kalle shi za ka ga tokens ɗin gaba ɗaya ya yi mummunar faɗuwa ne. Kun gane? Ya yi mummunar faɗuwa. To abin da za mu fi kalla, za mu fi kalla wajen wannan age ɗin, fair age. Yanzu kamar wannan YCB ɗin, YCB ɗin nan idan muka kalla za mu ga gashi nan. To amma me shi YCB ya yi minus sosai. Tokens da muke so shine wanda kusan kuɗi baya hawa kansa. Kun gane? Wanda za ka ga wajen irin 5 minute ma, 5 minute ba lallai an yi transactions akan tokens ɗin ba. Yanzu kun ga wannan TYGR ɗin, TYGR ɗin nan za ku gani 5 minute ma ba a yi transactions a kansa ba, sannan yana da 16K market cap. To duk irin waɗannan tokens ɗin su ake dubawa, su ake dubawa a ce za a yi on chain, za a yi kai swing trade. Sannan me za ka iya ka ɗauki tokens wanda a misali ya kamar irin daga dai 50,000 market cap ɗin shi har zuwa 100,000. Za kuma ka iya kai considering ɗin small cap tokens, tokens da ba shi da market cap da yawa, muddin yana da holders masu ƙarfi, sannan kuma me ba a shiga cikin tokens ɗin sosai. Kun gane? To yanzu a misali idan muka kalli wannan, shi ma ga shi nan wannan C0 ɗin, yanzu mu ce sai mu ɗauki wannan a misali. Idan muka ɗauke shi sai mu ce za mu yi gwaji da shi. Kun ga yanzu wannan tokens ɗin 6 hours da ta wuce, 24 hours da ta wuce, tokens ɗin nan ya yi plus 47, gashi.
Ya yi plus 47. Sannan idan muka kalla, yana da volume dala 36,000, sannan transactions so 728 aka yi. Kun gane? To abin da za ka fara kalla a nan gurin shine kawai nan gurin za ka taho wajen transactions, ka fara kallon abin da ake cewa holders. Holders za ka fara kalla. Kun ga wannan tokens ɗin ba shi da holders da yawa. Mu tokens ɗin da ya kamata mu fi nema shine idan za mu yi swing trade, za mu ɗauki tokens wanda za ka ga holders ɗinsa sun kai irin 1,000, amma bai fi 50K market cap ɗin shi ba. Maybe abin da ya sa ya yi dropping, an samu panic sell ne na bundles. Kun gane? To sai mu taɓa, sai mu ce to wannan tokens ɗin alal misali bai yi mana ba. Kun gane? Bai yi mana ba, sai mu ce to bara mu kuma dubawa. Yanzu kun ga ga wannan, sunan shi Ladder. Yanzu idan muka ɗauki wannan Ladder a misali, za mu iya gani, kun gani shi ma 5 minutes, sannan gaba ɗaya volume ɗin shi wannan ne, volume ɗin shi 8.7K. To abin da za ku fara, sai ku zo nan wajen da na ce muku, sai ku duba, sai ku ga menene yake faruwa. Sai ku duba, kun ga yanzu wannan tokens ɗin yana da holders har mutum 1,163, kuma ga shi market capitalizations ɗinsa bai fi dala 30,000 ba. Abin da ya sa tokens ɗin ya yi dropping haka sosai, an riga an samu abin da ake ce masa panic sell ne. Kun gane? An samu panic sell, an samu sell ne sosai. Ko dai zai iya yiwuwa daga masu bundles, ko dai zai iya yiwuwa daga dev, ko dai zai iya yiwuwa daga snipers. To amma idan muka zo wajen transactions, abin da za mu duba, za mu ga gashi dev ma yana kuma siyan wannan tokens ɗin, tunda ya sai na dala 22, sannan ya sai na dala 57. To abin da za ka fara, sai ka zo wajen nan holders, sai ka taɓa ka ga percentage nawa kowace wallet take riƙe da shi. Sai ka tabbatar babu irin abin nan da ake ce masa high holders. Ka ga wallet ɗaya tana riƙe da 11%, wallet ɗaya tana riƙe da 15%, wallet ɗaya tana riƙe da 20%, wallet ɗaya tana riƙe da 5%, saboda wannan irin percentage ɗin da za ka samu wallet ta riƙe da yawa hatsari ne, saboda mai majority ba sa barin tokens ya yi abin kirki. Ko da a ce ya fara yin abin kirki, za ku ga sai su zo sai su kuma yin siyarwa, sai ka ga ya zo ya ƙasa. Kun gane? To sai ka zo nan wajen chart shi ma. Abin da za ka duba a chart shi ne tokens ɗin, kun ga har 28 ya taɓa dawowa. Za ka tsuke haka, ko dai ka mai da shi 15 minute time frame. Idan ka mai da shi 15 minute time frame ko ka mai da shi 1 hour time frame, a nan ne za ka ga duka bayanan da suka taɓa faruwa a kan tokens ɗin. To yanzu idan kuka kalla, za ku ga ya taɓa kaiwa dala 800,000 market cap ɗin shi, amma yanzu gaba ɗaya ga shi market capitalizations ɗinsa yana dala 30,000. Kun ga yanzu wannan zai iya sawa opportunity ne da aka iya nema. Kun gane? A wannan tokens ɗin opportunity ne da ya nema, saboda idan ka duba a nan gurin, za ka ga majority kuɗin da suke hawa kan tokens ɗin, kuɗin da suke hawa kan tokens ɗin ya fi na masu siyarwa daraja. Kun gane? Ya fi na masu siyarwa yawa. To abin da za ka yi shine, sannan kuma me, yana da Twitter, yana da Telegram, yana da Twitter, yana da Telegrams. To abin da za ka fara yi, sai ka kwafi address ɗin ko kuma ka taho nan gurin. Idan ka taho nan gurin, sai ka zo nan wajen da aka sa pump. Idan ka zo wajen da aka sa pump explorer, sai ka shiga cikin blockchain explorer, ko kuma idan bai buɗe ba ta nan gun, za mu yi amfani da Telegram mu binkita. Idan muka tashi binkitawa, mu gano ba mu tabbatar ba irin tokens ɗin nan bane ba da dev ya riga ya yi bundles ɗin percentage mai yawa, saboda ɗaukan wannan kalar tokens ɗin ka ce za ka yi swing trade da shi, ba a samun komai, saboda majority tokens ɗin suna mutuwa ne. Kun gane? To sai ka tabbatar ba wai dev bane ba yayi bundles ɗin percentage mai yawa. Sannan kuma me, abu na biyu, ka tabbatar ba wai tokens bane ba da yake da fake holders. Yanzu idan muka kalli Ladder, gently used Ladder, tokens ɗin kwanan shi 13, MC dala 30,000 da zuwa 30 da 87. Sannan kuma me, DexPad holders 1,201. Sannan babu high wallet da take da percentage mai yawa, sannan babu bundles, snipers babu, first 20 wallet 9% da shauransu, sannan dev 15% ya riga da ya siyar, amma gashi yanzu yana kuma accumulation. Dama abin da ake so ka duba a nan gurin shine ka duba kowace wallet, ka tabbatar babu Abin da ake ce masa ko dai fake holders, a ce wannan holders ɗin na ƙarya, which is not reality, suna riƙe da percentage mai yawa, ko kuma a ce akwai wata wallet, akwai dev bundles, kaga kamar a ce bundles na dev ya yi bundles ɗin irin 60%, dev ya yi bundles ɗin irin 50%, dev ya yi bundles ɗin irin 70%. Wannan ba a so, kun gane, a swing trade kenan. Tom, bacin ka duba wannan, sai ka zo nan wajen da aka sa holders, sai ka taɓa wajen da aka sa holders, sai ka tafi cikin blockchain explorer domin kai masa on-chain analysis. Abin da ake so a swing trade, wallet behavior na on-chain, wallet behavior ya zamana a ce kowace wallet, ko da a ce bata sayar da tokens ɗin ba, ya zamana wallet ɗin ba a motsa shi. Saboda idan ka zo kana on-chain analysis sai ka ga wallet ana motsa ta, to hakan yana nufin tokens ɗin za a iya sakin shi koyaushe, wanda sakin shi zai iya lalata shi gaba ɗaya. Shi yasa sai ake so a samu wallet wacce me take yanzu kamar wannan. Idan muka taɓa muka zo, sai a ce a samu wallet wacce take a misali ta daɗe, kun gane, da siye, amma kuma me bata taɓa siyarwa ba. Yanzu idan muka zo wajen balance changes, sai mu taho haka. Yanzu kun ga wannan wallet ɗin 2 days ta sissiyi tokens ɗin nan, ta sissiye shi, amma bata taɓa siyarwa ba. To abin da ake so kenan idan za ka yi on-chain analysis, 2 days ta siye shi amma kuma bata taɓa siyarwa ba. Kun gane, shi swing trade da kuke gani ya fi daɗi, to amma problems ɗin shi shine me, sannan gashi yana da limited risk, amma menene matsalar shi? Shi jira. Za ka iya jira. Yanzu idan ka shiga wannan tokens ɗin, misali, za ka iya ka ɗauki kwana 5, kwana 6, kwana 7 ba tare da ka samu wani X ba, amma kuma me, ba ka da firgici kamar yacce za ka shiga irin tokens ɗin da mu muke yin trade ɗin shi, za ka ga cikin minti 5 X da shauransu, saboda me? High risk, high reward, that is degen trade. Kun gane? To yanzu kun ga wannan wallet ɗin bata taɓa siyarwa ba 2 days ago. Za mu iya mu duba nan gurin, mu tafi har page na uku, za ka gani bata taɓa siyarwa ba, in banda gashi da ta taɓa motsa shi some days ago, kwana 8 da ya wuce ta taɓa, amma kuma me, ta zazzo ta ƙara siyan tokens ɗin. To sai ka zo, okay, bara mu kwafa. Idan muka kwafa, kawai mu yi amfani da wani bot ɗin. Okay, bara mu ce to mu yi amfani da PIRB viewer bot, sai mu ce to bara mu manna address ɗin a nan. Yawwa, sai mu zo nan wajen, gashi wajen holders, gashi an kawo mana dama wallet ta farko, ta biyu muka duba. Wallet ta farko ba a duba ta, liquidity wallet. To sai mu kuma shigowa. Idan muka kuma shigowa, gashi, sai mu taho nan gurin haka. Idan muka taho, kun ga wannan wallet ɗin akwai guda miliyan 27 a ciki, kuma shi ma bata taɓa motsa shi ba. To abin da ake so shine a ce ba wai yau ta siye shi ba, a'a, ya zamana a ce ta daɗe da siye amma bata taɓa siyawa ba. Kun gani? Ku duba, in banda ta sai da guda 130,000, guda 67,000, amma me, tokens ɗin yana nan ba ta sai da shi kusan almost 8 days, ko kuma me, wallet ɗin ma za mu yi considering ɗinta akan da ta yi holding ɗin tokens ɗin, to amma yanzu ta rage wani percentage daga ciki. To sai ka kuma duba wannan wallet ɗin. Haka za ka yi ta bi har sai ka duba irin wallet guda 20 a haka, ka tabbatar sun daɗe da turo shi amma ba su taɓa siyarwa ba. Kun gane? Za ma ka iya duba wani abu ka ga wai shin sun siye shi ne at very cheap amma har ya zo ya gama pumping ba su siyar ba. Yanzu kamar wannan wallet ɗin da muka zo, sai mu taho nan wajen balance changes. Idan muka zo wajen balance changes, kun gani, gashi nan, kun gani yanzu wannan. To sai mu ce to wannan, okay, sai mu ce to sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, a nan ne za ka ga, kun ga lokacin da ta siya wannan tokens ɗin, ta yi swapping ɗin na dala 74 ne. Kun gane? Dala 74 ta yi swapping a lokacin. To a nan duk za ka iya dubawa domin ka ga transactions na dala 74. To nan bara mu gani ta yi swapping ɗin, okay, nan transfer shi ta yi daga wata wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin. Kun gane? To duk yana da kyau ka duba wannan. Bacin ka gama dubawa, sai ka zo nan gurin ka taɓa bubble map. Domin shi bubble map ta haka ne ake gane wallet da suke da alaƙa da juna. Yanzu idan kuka kalla, abin da za ku zo kawai nan za ku kalla. Kun ga wannan tokens ɗin, bubble map ɗinsa fresh yake, babu wata wallet da take da alaƙa da juna. Kun gane? To wannan duka shi ake bi step by step. To bacin ka yi haka, sai kuma me? Za ka iya ka kwafi address ɗin domin ka duba who are those Top holders ɗin. Su waye top holders? Top holders ana nufin wanda suka fi kowanne riƙe wannan tokens ɗin. Sai ka sa TH, sai ka sa TH haka, sai kai pasting ɗin address ɗin. Idan kai pasting ɗin address ɗin, sai kai pasting ɗin address ɗin haka. Idan kai pasting ɗin address ɗin, za a kawo maka bayani. Kun gani? To, top holders da shauransu gashi, akwai whales, sannan akwai wallet ɗin fresh wallet. Idan aka kaga fresh wallet a cikin top holders, wani zubin yakan iya alaƙa da whales ne ko kuma smart traders suka yi amfani da sababbin wallet suka siyi tokens ɗin. To amma ba wai haka yana nufin automatic bearish ba ne ba, sai dai in kamar a ce top wallet ɗin, top holders ɗin fresh wallet sun fi kowace wallet yawa, to hakan shine yake nuna akwai problems. To bacin ka duba wannan, sai kuma me? Sai ka dawo cikin Solscanner ko a nan ne kai pasting ɗin shi, sai ka ce to abin da za ka duba, X za ka duba. Abin da ake so a gani X, ba wai sai ka duba ka ce wai ana yin comment kamar degen trade ba, a'a, ana so a ga shin suna yin update akai akai. Kawai abin da ake buƙata kenan, shin suna yin update akai akai ko kuma me tokens ɗin ba sa update. Yanzu ka ga wannan kwana 5 ba su ƙara update ba, kwana 3 sun yi update, kwana 4, to ya yi kaɗan. Kamata a ce at least 24 hours, 21 hours suna yin update akai, kwana ɗaya, kwana akan tokens ɗin, wanda hakan shine yake nuna project bai mutu ba. Kun gane? To bacin duk ka duba wannan abun, sai abin da ake cewa creator risk profile. Za ka iya ka duba ka ga dev ɗin so nawa ya taɓa ƙirƙirar tokens, so nawa ya taɓa ƙirƙirar tokens. Shi kuma idan kana so ka yi amfani da wannan ɗin da sai ka zo ka ce to ina Trench Radar, sai ka yi pasting ɗin address, sai ka sa stroke OB, ko ka yi amfani da ita ma Solscanner, stroke OB. Idan ka sa stroke OB, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting, zai kawo maka how many, a sama ma zai rubuta maka ai dev ɗin ya saba rug pull. Idan kuma dev ɗin shine tokens da ya fara ƙirƙira, to kar ka damu. Amma idan kuma kun ga wannan tokens ɗin, dev ɗin alamu bai taɓa ƙirƙirar tokens ba, to amma hakan ba zai sa mu yadda ba. Za mu iya zuwa mu ce to bara mu duba nan wajen bundles ɗin nan. Idan ka duba wajen bundles a nan ma za ka ga idan dev ɗin, kun gani, dev ɗin bai taɓa ƙirƙirar tokens ba in banda wannan ladder ɗin. Kun gane? Tom, wannan shine step by step guide yacce ake yin swing trade.